Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na wato a siyasar Najeriya a yau, shirin da ke duba akan manya-manyan batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa, mulki da ma zamantakewa. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda zan jagoranci shirin a wannan yammaci. A yau ma cikin shirin muna tare da wato Muhammad Pantami, wanda mai sharhi ne da nazari akan al'amuran siyasa da mulki da zamantakewa baki ɗaya. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin.
Na gode, Allah ya saka da
Amin, amin. Masu kallon mu, abin da za mu duba a yau a wani wato abu da ya faru a wato fadar shugaban ƙasa, inda fadar shugaban ƙasa ta fito wato ta ba da haƙuri akan jerin sunayen da ta fidda bisa kuskure wanda na ma'aikata na wato wanda ta zaɓa a cikin wato wannan tafiya, ko kuma a ce a wannan mulkin baki ɗaya. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba, inda abokan hamayya ko kuma mu ce jam'iyyu na hamayya suke ta cece kuce, sannan kuma suke ta maida ma musamman ita gwamnatin martani akan cewa shugabanci ne take wanda ba ta daidaita al'amura, musamman abin da ya kama wajen ma'aikatun tarayya, inda take nuna fifiko ko kuma bambancin ɗaukan ma'aikatan da suke na yankinta. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba tare da babban bakon namu Muhammad Pantami. Muhammad Pantami, ka ji maudu'i dai.
Na gane.
Wato fadar shugaban ƙasa ta fitar da wannan sanarwa na ban haƙuri ga kuskuren sunayen da ta fitar, inda tun wato satin da ya gabata ake ta cece kuce, ake ta zargi ita ma ita karan kanta gwamnatin da nuna bambanci a wajen ɗauka ko kuma wato jerin sunayen ma'aikata wanda ta ɗauka a cikin wannan tafiya ta na shugabancin nan, inda mun gani a jerin sunayen da ta fidda ta cire, ko kuma mu ce ta manta bata sa, kamar yadda suka faɗi cewa kuskure ne, ta manta bata sa wasu sunaye da kuma wasu kujeru masu matuƙar mahimmanci a wato faɗin ƙasar gaba ɗaya, amma ba a sa su ba a cikin sunayen da ta wallafa, wanda take ƙoƙarin kare kanta a cikin zargin da ake mata na cewa tana nuna ƙabilanci wajen ɗaukan ɗan yankinta ko kuma yarenta a wato wannan tafiya ko kuma wannan shugabancin da ake gudanarwa, inda wannan ya janyo cece kuce inda suka fito suka sanar. To abin da ke ba ma dubunnan mutane mamaki shine, shin Malam Bahaushe na cewa idan ba rami me ya kawo rami? Sannan kuma irin wannan zargi musamman ake ma ita gwamnatin tarayya, kusan ana ganin kamar hakan ne, saboda me yasa aka cire wa'annan sunaye? Kuma suna ne babban suna. Idan mun fara da wannan matsalar da aka samu inda aka cire sunan wato Gbajabiamila, a wannan shine shugaban ma'aikata na ƙasa ko an cire sunayen shi da sauran wasu sunaye wanda ya kamata a ce an cire, wanda ya kamata a ce da an yi a wannan jerin, amma ba. Idan mun baka dama, Muhammad Pantami, ya kake ganin shugabanci irin ta demokradiyya ake nuna wato ɓangaranci ko kuma ƙabilanci a tafiyar? Saboda abu ne wanda idan mun duba fa, wa'anda suka yi sanadiyar zuwan wannan gwamnatin ba wa'annan wa'anda ake shafa ma mai ba ne, ba wa'annan wa'anda ake ba ma guraben ayyuka ba ne, ba wa'annan wa'anda ake fifita su ba ne akan sauran al'ummar Najeriya. Asali ma wa'anda suka ba da gudunmuwa wajen kafa wannan gwamnatin da take ci yanzu mutane ne wanda su aka ware. Idan mun baka dama, me za ka iya cewa dangane da wannan batu?
To hakikanin gaskiya na ga jerin sunaye na kujeru na shugabannin ma'aikatun gwamnatin tarayya wanda ita fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fitar da waɗannan jerin sunaye.
Kuma wato waɗannan jerin sunaye na shugabanni na ma'aikatun gwamnatin tarayya, a dokar Najeriya gaba ɗaya, abinda doka take magana a kai shine duk lokacin da gwamnatin tarayya za ta ɗauki ma'aikatu ko ma'aikatu na gwamnati a ma'aikatun gwamnati ko kuma shugabannin ma'aikatu, ma'ana yanzu kamar a ce a ɗauki ma'aikatar Industrial Training Fund, shugaban ƙasa ne yake da hurumi ya kawo ya ba da shugaba wanda zai shugabanci waɗannan ma'aikatu da ministoci da shugabannin ma'aikatun da ke ƙarƙashin kowace ma'aikata ko kuma kowace ministry. To, abinda wasu da yawa daga cikin jam'iyyun hamayya suka fito suke magana a kai shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki yawancin kujeru ya bawa waɗanda suke 'yan yankin arewa maso yamma ne. Sai kuma wasu suka ƙara da cewa amma yankin arewa maso yamma ɗin ba wai 'yan yankin arewa maso yamma ba ne, yaran shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yaransa ne yake ɗauka ya ba su waɗannan kujeru. Ba wai don suna 'yan yankin arewa maso yamma ba, don dai suna yaransa ko kuma waɗanda ya yi aiki tare da su a Lagos. Wannan zargi da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin hamayya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, ya yi wannan magana. Sannan wasu jam'iyyun hamayya su ma sun fito sun yi wannan maganan cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba wai Yarbawa ne yake ba wa aiki ko kuma 'yan yankin arewa ta yamma ba, yana ba wa yaransa ne saboda su yaransa ne, ba tare da la'akari da gudunmuwan da suka kawo suka saka a lokacin yakin neman zaɓe ba, ba tare da la'akari ƙila da kishin ƙasa da yake tattare da su ba, ba tare da la'akari da irin abubuwan da suka yi a baya na jarumta na taimakawa ƙasa ba. Waɗannan zarge-zargen su ne jam'iyyun hamayya suke yi wa fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Bayan wannan, da aka fito da jerin waɗannan sunaye na shugabannin ma'aikatu, sai aka ga cewa shi Right Honorable Femi Gbajabiamila shi ba a sa sunansa a ciki ba. Ni ma na duba ban ga sunan sabon ministan ilimi Alausa wanda aka bashi ba. Sai muka duba sai muka ga cewa bayan waɗannan guda biyun ma akwai wasu sunaye waɗanda babu su, kuma yawancinsu 'yan yankin kudu maso yamma ne. To wannan sai ya ƙara ƙarfafa zargi da kuma tunani a cikin zukatar mutane cewa wannan jerin sunaye da aka kawo ana kokwanton cikarsa. Ma'ana za ta yiwu da ake ganin cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yaransa ne yake ba wa aiki, ƙila an rage wasu sunaye don a ga cewa kamar abun ya zo daidai. Kuma abun mamaki shine kowa ya san cewa idan shugaban ƙasa ya hau, ɗaya daga cikin kujeru da yake bayarwa na shugabanci shine kujeran shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, kamar shi Honorable Femi Gbajabiamila kenan. To kuma sai aka ga babu sunansa a ciki. To sai wasu suke zargin cewa wannan abun ma ba ma kuskure ba ne, kamar ma an yi shi da niyya ne, an cire sunaye masu yawa saboda a ga cewa kamar abun ya yi daidai. To masu sa ido akan harkokin siyasa da masu binciken abubuwan siyasa na yau da kullum suna ganin akwai matsala. To ita ma kuma fadar shugaban ƙasa ta fito ta nuna cewa ta ba da haƙuri akan cewa akwai kurakurai a cikin wannan jerin sunaye da ta bayar. To yanzu wanne ne ake son 'yan ƙasa su ɗauka? Shin maganan jam'iyyun hamayya ne na wanda irin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi, ko kuma maganan da fadar shugaban ƙasa ta fitar? Musamman kamar mu 'yan arewacin Najeriya, abin da muke gani shine idan ka kula jihohin arewacin Najeriya jihohi ne 19, in ka haɗa da Abuja sun zama jihohi guda 20. To.
Idan za a raba kujerun da za a bayar na shugabannin ma'aikatu daban-daban na gwamnati, yana da kyau a duba kowace jiha. Bayan an duba kowace jiha an bata, sannan kuma a sake duba jihohin da suke da yawan al'umma, a sake duba jihohin da kuma suka yi ƙoƙari wajen yaƙin neman zaɓe. Yanzu duk yadda za ka kalli tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, duk ɗan Najeriya ko ɗan arewa ko ɗan kudu, kai ko ɗan ina ne a Najeriya, ya san irin rawar da Malam Nasiru El-Rufa'i ya taka da kuma yadda suka yi a can jihar Kaduna da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa za a yi tafiya da shi. To kaga da ba a zo aka yi tafiya da shi ba, kuma ya zo yana ganin kurakurai yana faɗa, to ai kaga ba za ka ga laifinsa ba. To duk wanda ya ce ya ga laifinsa sai a tambaya. Malam Nasiru El-Rufa'i kowa ya san jarumi ne, jajirtaccen shugaba ne lokacin da ya yi ministan babban birnin tarayya Abuja da kuma lokacin da ya yi gwamna a jihar Kaduna. An ga jarumtarsa, an ga tsayuwarsa akan tsare-tsare na shugabanci. To yanzu da aka ajiye shi a gefe, dole zai fito ya yi magana. Ko kai ne kai irin hidimar da Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi a yaƙin neman zaɓe, ina ganin in ba a yi tafiya da kai a wannan gwamnatin don ka kawo al'ummar ka ci gaba, ba wai don buƙatar kanka ba, saboda ka kawo wa al'ummar ka ci gaba, saboda al'ummar ka su san cewa ka yi aiki ka wahala, kuma mutane suna mutanen da suke tare da kai, ka shiga gwamnati kuma ka jawo su an yi harkokin gwamnati da su, sun samu abin da al'umma suka amfana da shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Mu abin da za mu jawo hankalin fadar shugaban ƙasa a kai shine a koma a yi gyare-gyare, a duba jerin waɗannan sunaye, a fito da shi, a tabbatar da an fito da shi daidai yadda yake, saboda 'yan Najeriya su fahimci zargin da ake yi wa fadar shugaban ƙasa gaskiya ne ko ƙarya ne. Amma yanzu waɗannan jerin sunaye da aka fito da su, gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To yanzu idan mun duba kamar Ali Ndume yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara suka ko kuma suka fara karkato hankalin shi shugaban ƙasa game da irin wannan tsari da ya ɗauko na wannan bambance-bambancen da ake zarginsa. Kuma a cikin maganganun da shi Ali Ndume ya yi, ya nuna cewa a matsayinsa na sanata mai wakiltan a Borno, yana da damar da zai iya fitowa ya soki shugaban ƙasa idan har yayi ba daidai ba, sannan kuma hakan ba zai hana ba ko da suna cikin jam'iyya ɗaya. Kana ganin ya kamata, kamar yadda kuma shi ma ɗaya daga cikin abokan hamayya irin su Mr. Peter Obi, shi ma ya fito har yana maganar cewa Najeriya tana dab da rugujewa ko kuma tana kan hanyar rugujewa, ya kamata a ajiye wani batu na siyasa a zo a fuskanci matsalar da ƙasar ke ciki. Kana ganin ire-iren wa'annan maganganu da suke fitowa daga cikin gida da kuma wajen gida, idan mun ce daga cikin gida musamman daga jam'iyyar wato shi shugaban ƙasa mai ci kenan da kuma jam'iyyu na waje, kana ganin ba barazana ba ce babba ga wato shi shugaban ƙasa a ƙudurinsa na zarcewa na shekara ta 2027?
To, a hakikanin gaskiya kaga duk mun san cewa shi Sanata Ali Ndume babban sanata ne, kuma babban sanata ne wanda yake bayi da tsoro. Ba wannan ba ne karo na farko da yake jam'iyyar da take da shugaban ƙasa idan ta yi kurakurai yana fitowa ya faɗa. A wannan ya nuna cewa shi Sanata Ali Ndume yana wakiltar al'ummarsa wakilci na gaskiya da gaskiya. Ba wai don yana cikin jam'iyyar da take mulki idan aka yi abubuwan da ba daidai ba, ko da ya cutar da al'ummarsa ko kuma yankin arewacin Najeriya, ma'ana al'ummar yankin da yake wakilta ko kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Yawanci idan irin abubuwa haka suka faru, shi Sanata Ali Ndume bai cika yin ƙasa a gwiwa ba, yakan fito ya faɗa. Kuma mu a yadda muka fahimce shi shine yana faɗa ne domin a gyara, yana faɗa ne domin kowane ɓangare na ƙasa su samu wakilci yadda ya kamata, yana faɗa ne domin kada ni a gani na ma Wannan suka da shi Sanata Ali Ndume ya fito yake yi, ba wai yana yi ne don ya soki fadar shugaban ƙasa ko kuma don ya munanta musu ba. Ma'ana, yana ƙoƙarin kare haƙƙin jam'iyyarsa da al'ummarsa da yake wakilta, saboda idan zaɓe ya sake zagayowa kar a yi amfani da wannan wariya ko kuma ba da kujeru na shugabanci a gwamnati wa mutanen Legas kaɗai ko kuma yankin Yarbawa kaɗan, ya zama cewa jam'iyyarsa ta faɗi a zaɓen shugaban ƙasa da ake fuskanta nan gaba na 2027. To wannan mu abin da duk da za ka ga cewa ƙila su 'yan jam'iyyar APC ko 'yan fadar shugaban ƙasa za su iya yi wa bayaninsa mummunan fahimta. Amma ni ina ganin duk wanda ya ce sauke kayanka, ai ba gyara kayanka ba yana nufin sauke mu raba ba ne.
Bai zama sauke mu raba ba.
So dan Ali Ndume, Sanata Ali Ndume ya fito ya ce an yi ba daidai ba, kamata ya yi sai a je a duba inda aka yi ba daidai ba a gyara, inda kuma aka yi daidai a sake gyara shi, a kuma yadda 'yan ƙasa za su fahimci cewa zarge-zargen da ake yi ɗin nan ba da gaske ba ne. Saboda yanzu kaga kamar shi a ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, ma'ana Mr. Peter Obi, shi ma da ya fito ya yi wannan bayanin cewa yanzu fa kamata ya yi a duba matsalolin ƙasa, a duba yadda za a magance matsalolin Najeriya, a samu yadda za a yi a ga cewa Najeriya, kowane ɗan Najeriya yana jin cewa shi ɗan ƙasa ne kuma an ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, ba a tauye shi ba. To kaga wannan shi ma Mr. Peter Obi ya nuna cewa shi mai kishin ƙasa ne kuma yana tare da al'umma. So mu abin da muke so, duk ɗan siyasa babban abin da yake so a ce jam'iyyarsa ta kafa shugabanci. To idan kuma ta kafa shugabanci sai aka zo ana wariya, sai aka zo ana nuna wasu 'ya'ya ne wasu kuma bayi ne. To gaskiya wannan barazana ne sosai ga cin zaɓe na zaɓuɓɓuka masu zuwa. Sai dai wani lokaci a zaɓuɓɓukanmu na Najeriya wasu 'yan ƙasa gani suke ma kamar ba abin da suka zaɓa ake ba su ba. To amma gaskiya in wannan abun ya ci gaba da yawa, ko da a ce shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko kuma ita jam'iyyar APC tana da magoya baya da yawa, za su ragu saboda waɗannan zarge-zargen. So ya kamata shugaban ƙasa ya gyara, fadar shugaban ƙasa ta gyara, su ma shugabannin ma'aikatu kamar ministoci da kuma sauran ma'aikatan gwamnati, idan ma za su ɗauki aiki, ma'ana ma'aikatan gwamnati ba shugabannin ma'aikatu ba, ya kamata a bi ƙa'ida wanda zai nuna abin da ake kira Federal Character Commission, Federal Character, ma'ana ya nuna cewa kowane yanki na ƙasar nan, kowane jiha ta ƙasar nan ta samu wakilci yadda ya kamata daidai gwargwado, yadda ba za a zo ana ƙorafe-ƙorafe ba.
To kamar maganar da wasu ke cewa ya kamata a ce tsarin ɗaukan gurabe na aiki musamman a lokacin siyasa ya kamata a sa shi a wani ko kuma a wani tsari wanda za a ce wata doka ta zo da yanayin yanda shugaban ƙasa bai da hurumin da ko da yana so ya ɗauka dole sai dai kamar misali kamar yadda ake zargin cewa ya ɗauki wasu a arewa maso gabas ne ko maso yamma ne ko maso tsakiya ne, wanda ake tunanin
Ya shafi waɗanne jihohi kake nufi?
wanda ake tunanin dai ba wai ya ɗauka ba ne don ya kyautata ma wannan yankin, ya ɗauka ne saboda yaransa ne a wurin wa'anda suke mai biyayya, wa'anda suke mai bauta. To ya kamata a ce wata, kamar yadda mutane ke faɗi, ya kamata a ce an fidda wani tsari wanda shugaban ƙasa shi karan kansa wajen ɗaukan wanda zai ɗauka aiki, ya kamata shi ma a ce akwai wata tsari da aka yi wanda zai iya bi ya ɗauka, ba wai kawai a siyasance ba. In ka ga dama ka ɗibi duk mutanen yankin ku, ba wani wanda zai iya zuwa ya kalubalance ka ko kuma ya ce haka. Duk da shi a Sanata Ndume ya zarge shi da cewa ya ɗibi ayyukan ba bisa ma tsari ba, ba bisa ƙa'ida ba. Kana ganin wannan ƙorafe-ƙorafen da mutane suke yi ya kamata a bi shi, duk da ana ganin cewa su wa'anda suke da wato wa'anda suke juya wainar su ke iya tsara wannan tsarin kuma ya iya zama doka, kuma ana tabbatar cewa ba za su yi ba. Kana ganin ya kamata a ce an bi wannan tsarin?
To, da farko dai kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba wa shugaban ƙasa dama ya ɗauki mutane na ɓangare ɗaya ba ko kuma na jiha ɗaya. Kamar ɗaukar kujerun ministoci, akwai kundin tsarin mulki, akwai sashen kundin tsarin mulkin Najeriya da ya nuna cewa kowace jiha ya zama dole sai an ba ta minista ko da guda ɗaya ne. Ma'ana, yanzu ba yadda shugaban ƙasa zai yi ya ce saboda jihar Bayelsa ko kuma jihar Plateau ko kuma jihar Zamfara ko kuma jihar Adamawa da suke su gwamnoninsu ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, sai shugaban ƙasa ya ce ai shi ba zai ba su minista ba. To kundin tsarin mulki ya yi magana a kan dole ne sai an ba wa kowace jiha kujerar minista. Amma mu abin da muke ganin zai fi dacewa domin a samu raguwar irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da suke tasowa, ya kamata mu 'yan Najeriya, mu ƙungiyoyin farar hula da kuma jam'iyyun hamayya na siyasa, mu tashi tsaye mu matsa wa gwamnati, mu matsa wa majalisar wakilai da majalisar dattijai cewa a fito da dokar da za ta sa kowace jiha ya zama tana da yawan mutanen da za a ba wa shugabanci a ma'aikatu na gwamnati. Kaga idan aka ce ma'aikatu na gwamnati, wani ba zai ɗauka kamar ministry ne kaɗai ma'aikata. Yanzu kowace ministry, idan ka ɗauki ma'aikatar ilimi, kaga a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi akwai hukumar da take yaƙi da jahilci, ma'ana hukumar da take koyar da karatu na manya. Akwai hukumar da take kula da jami'o'i, akwai hukumar da take kula da makarantun primary da na secondary, akwai hukumar da take kula da gine-gine na jami'a, ma'ana TETFund. To duka waɗannan ma'aikatu idan ka irga su gaba ɗaya, ya kamata idan aka irga yawan ma'aikatun da ke ƙarƙashin kowace ministry ta gwamnatin tarayya, sai a irga yawan jihohi, sai kowace jiha a ce ga yawan ma'aikatan, ga yawan shugabanni na ma'aikatu da za a bata. Kuma wannan dokar ba wai babu ita ba ne, a kan shugabanni na ma'aikatun da ke ƙarƙashin ministry nan ne bata cika tasiri ba. Idan ka kula, akwai tsarin da ake kira tsarin federal character, wanda shi ne ake amfani da shi wajen daidaita ɗaukar ma'aikatu, shi ne ake kira Federal Character Commission. Idan aka ɗauki ayyuka ma ba a bisa ƙa'ida ba, 'yan ƙasa ko jam'iyyun hamayya ko ƙungiyoyin farar hula suna da hurumin da za su je kotu su nemi a kashe wannan ɗaukar aiki da aka yi in ba a yi shi akan waɗannan ƙa'idodi wanda zai nuna cewa kowane ɓangare na Najeriya sun samu wakilci ba. To mu 'yan Najeriya wani lokaci idan aka yi abu, maimakon mu ɗauki matakin doka da ya kamata, wani lokaci sai ga an kalli abun ta fuskar siyasa, sai dai a fito a yi ta ƙorafe-ƙorafe domin jam'iyyar da take mulki ta rasa yawan magoya baya. Domin shawarar da zan bamu shine yana da kyau ma mu riƙa ɗaukan mataki na doka. Za mu iya mu je ƙungiyoyin kamar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya cewa waɗansu an tauye su, ya kamata a dawo a neman musu haƙƙinsu.
To ya kake ganin irin wannan salon mulki da kuma irin salon tafiya da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake da kuma burinsa ko kuma ƙudurinsa na zarcewa a shekara ta 2027? Ya kake ganin tafiyar biyu, abin biyu, ya kake ganin abin mai yiwuwa ne ko saboda in ka lura tun daga yanzu daga cikin gida yana tare da matsaloli, haka zalika waje, ya kake ganin tafiya?
Wato gaskiya shi dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kaga tun da ya hau mulki ya cire tallafin mai, daga nan kuma aka zo aka fara ba da kujeru na shugabannin ma'aikatu. To daga nan sai 'yan Najeriya suka fara ganin ba sa jin daɗi. Idan har yanzu fada shugaban ƙasa ta fitar da jerin sunayen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su shugabanci na ma'aikatu, idan har wannan jerin sunayen ya nuna wariya da ɓangaranci da rashin ba wa wasu mutane abin da suka cancanta a basu, to gaskiya zai zama masa barazana mai girma sosai wajen cin zaɓen 2027.
Kuma ya kamata in yana son ya ci zaɓe ya duba a koma allon zane, a sake zanawa, a sake duba yadda tsarin yake domin mutane su ga cewa suna da cikakken wakilci a cikin gwamnati, musamman a shugabancin ma'aikatu, saboda waɗannan ƙorafe-ƙorafen su ragu. Amma in ba su ragu ba, barazana ne ga cin zaɓuɓɓuka ba na shugaban ƙasa ba, har na gwamnonin jihohi da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dattijai gaba ɗaya. Saboda dalili shine da zarar aka fahimci cewa ita jam'iyyar da take mulki ba ta ba wa kowane ɓangare abin da ya kamata, mutane da yawa za su ƙi jinin wannan jam'iyya, kuma sannan in zaɓe ya zo ba za su zaɓe ta ba. Wannan shine abin da zai iya faruwa.
To idan mun duba kuma kamar ita karan kanta jam'iyyar ta APC wanda ita ta kafa wannan shugabanci, gwamnoni da dama wanda suke ƙarƙashin jam'iyyar nan ta APC, tunda wannan tafiya ake ta yin ta haka, a yanayin yadda mutane al'ummar Najeriya ke zargin gwamnoni musamman na APC, babu wani gwamnan APC wanda ya fito ya taɓa nuna wani damuwa ko kuma rashin jin daɗi yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake gudanar da tsarin mulkinsa, duk da babu wani mahaluki da bai san irin wato wainar da ake toyawa a wannan mulkin ba. Me hakan yake nufi ga su shugabannin namu na Arewa?
To, gaskiya wannan yana da farko dai kaga akwai gwamnan jihar Borno, Profesa Umara Zulum. Lokacin da ake cece kuce maganar tsarin haraji, yadda za a yi karɓan haraji, ina ganin shi ya fito ya yi magana, ya nuna cewa wannan tsarin ba zai taimaki 'yan Najeriya gaba ɗaya ba, kuma ba zai sa haɗin kan Najeriya ba, musamman Arewa.
Musamman Arewa ma ya yi magana Arewa.
Yawwa. To kuma kaga gwamna ɗaya kenan. Ina ganin in ban da shi ban san wani gwamna da ya fito ya yi magana ba.
Wanda ya fito magana ba.
To wannan ya nuna cewa shi Profesa Umara Zulum yana da kishin yankinsa kuma yana da kishin al'ummarsa. Amma sauran gwamnonin da suka ja baki suka yi shiru suna nuna mana cewa su buƙatar jam'iyyarsu ya fi buƙatar al'ummarsu. To kaga wannan shi ma barazana ne akan cin zaɓe na waɗannan gwamnoni a zaɓe mai zuwa. Yana da kyau duk mutumin da al'ummarka suka zaɓe ka a matsayinka na gwamna ko a matsayinka na ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya, duk abin da yake faruwa ka nuna kishin yankinka fiye da jam'iyyarka.
No.
Abun nufi shine hatta ita jam'iyya da kanta idan ta san cewa mutane suna tare da kai kuma ko sun hana ka takara za ka iya zuwa wata jam'iyya ka ci zaɓe a zaɓe ka, to dole ita jam'iyya za ta bi ka a hankali.
A zaɓe ka.
Kaga kamar shi Sanata Ali Ndume, ai ya taɓa barin jam'iyyar da yake a kai ya koma wata jam'iyya kuma aka zaɓe shi ya ci zaɓe. Wannan ya faru da mutane da yawa. Idan ka kula akwai ƙananan jam'iyyu yanzu da suke suna da sanatoci irin su jam'iyyar Labour Party, irin su jam'iyyar ADP, suna da sanatoci ko kuma suna da 'yan majalisa na tarayya kamar jam'iyyar YPP wanda ita ce Chief Ifeanyi Uba ya yi amfani da ita ya ci zaɓen sa na sanata. Sanata Ifeanyi Uba wanda ya rasu kwanaki.
No.
So idan ka kula cewa idan ita jam'iyya, idan mutum ya riƙa nuna cewa shi damuwarsa jam'iyyarsa ne ba al'ummarsa ba, to in Allah da in zaɓe ya sake dawowa, ko da a ce yana jam'iyya mai mulki, to mutane za su iya haƙura da shi su je su dubi wanda yake da kishinsu ko da kuma yana wata ƙaramar jam'iyya ce. Kaga wannan yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar taimakawa. Shi yasa lokuta da yawa muke maganan cewa tsarin jam'iyyu na Najeriya yana da ɗan ma'ana. Ka san da can an taɓa tsarin jam'iyyu guda biyu, da jam'iyya mai mulki guda ɗaya da jam'iyyar hamayya guda ɗaya. Amma yanzu da yake akwai jam'iyyu da yawa, kaga idan aka maka walaƙanci a can, in dai al'ummarka suna tare da kai, za ka dawo can.
Sai ka koma can.
Kuma yanzu misali ɗan takarar da yake da kishin al'ummarsa da yake kan kujera, mutanensa suna son shi, suna tare da shi, sai jam'iyya mai mulki ta hana shi takara, jam'iyyar hamayya ta hana shi takara, to ya zai kenan? Kaga inda Allah ya taimaka tsarin jam'iyyu da ake amfani da shi sama da guda biyu, Sai ya sa ya koma wata ƙaramar jam'iyya ya je ya yi takara. Idan ka kula kamar ɗan majalisar tarayya wanda ya sauka, a Honorable Gudaji Kazaure, al'ummarsa tana son shi, amma da ba a bashi takara a jam'iyyar APC ba, a ina ga ya koma wata jam'iyya kuma ya yi takara. Duk da a ce bai dawo ba, amma samun gurbin takara a wata jam'iyya daban yana matuƙar taimakawa, kuma yana nuna cewa al'umma suna da damar su zaɓi wanda yake son su, ba wai wanda jam'iyyu guda biyu kaɗai suke so ba. So ya kamata ita ma jam'iyyar APC da kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da fada shugaban ƙasa gaba ɗaya su gane cewa idan aka ƙi da mutane za su iya barin jam'iyya. Saboda haka ya kamata a kare haƙƙin mutane, kowane yanki ya zama suna da wakilai yadda ya kamata, ta yadda ƙorafe-ƙorafe ba zai yi yawa ba.
Wasu suna ganin kamar abin da ya sa gwamnoni suka yi shiru, kamar aka ce maye ya haɗi shawo sai ka ji shiru, sabida wannan wato kuɗaɗen da shi shugaban ƙasa ya ninka yake ninka musu na wato jihohi da yake rabawa. Ba mamaki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa duk abin da shugaban ƙasa zai yi su kama an riga an biya musu bukatunsu. Ba ganin wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya tasiri suka kasa fitowa su yi magana akan wa'annan abubuwan da ke faruwa?
To, idan ma wannan ya yi tasiri, idan ma wannan bai yi tasiri ba, yana da kyau mutum ya san cewa kishin al'ummarsa ya fi yawan kuɗaɗen da za a bashi. Duk wanda yake da kishin al'ummarsa, ko ka bashi kuɗi ko baka bashi kuɗi ba, in dai ya san me yake yi, zai fito ya faɗi haƙƙoƙin mutanensa, zai fito ya faɗi haƙƙoƙin al'ummarsa, zai fito ya kare muradun mutanensa. Saboda su mutanen nan su yake wakilta, ba waɗannan kuɗaɗe masu yawa da ake bashi yake wakilta ba. Sai dai duk da muna ganin wasu 'yan siyasa gani suke yi kamar idan suna da wadatattun kuɗi a hannunsu za su iya amfani da wannan wajen murɗa zaɓe ko sayen ƙuri'a ko wani abu. Amma mun san cewa idan abun ya yi muni, yadda muninsa ya kai muni, wani lokaci al'umma suna juyawa jam'iyya mai mulki ko kuma duk wata jam'iyyar da take ganin za ta iya amfani da kuɗi ta sayi ƙuri'a ko kuma ta sayi zaɓe. To wannan yana da kyau su gwamnoni su gane cewa kishin al'umma shine abin da zai ƙara tabbatar da su akan kujerunsu, ba yawan kuɗaɗen da shugaban ƙasa ake zargin yana ninka musu ya sa cewa ba sa iya magana ba.
Ina ganin ba duk da dai lokaci ya kamata mu yi magana na ƙarshe. To yanzu duka duka a jam'iyyun hamayya, kamar yadda muka sha faɗi dai, mafi yawanci kamar ma misali ziyarar da gwamnoni suka kai ma shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa na Kaduna, inda suka masa barka da sallah, ya yi musu wasu maganganu wanda ya yi musu kamar hannunka mai sanda kenan, yake ce musu shi shugabanci abu ne wanda yana da ƙalubale da yawa, kamar yadda shi ya sani kuma su ma suka sani, kuma ya kamata su sani shugabanci abu ne wanda ake yi domin hidimta wa al'umma, sannan kuma ba wai abin da kai za ka amfana ba. Har a ƙarshe yake ce musu ya a irin abubuwan kadarorin da ya ajiye lokacin da kafin ya hau mulki, su ya dawo ya riske kuma su ne yake da su habbaransa mulki. Ba ka ganin wannan wani jan kunne ne wanda shi tsohon shugaban ƙasa wanda ya riga ya san abin da ya baro wanda su ba sani ba yake musu?
To gaskiya jan kunne ne mai kyau, amma ka san wani lokaci an ce akwai ƙaunin bila amali.
Na'am.
Ma'ana faɗa ba aikatawa ba. Mu hakikanin gaskiya a matsayinmu na 'yan Najeriya a lokacin 2014 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito takara, abubuwan da ya nuna, ai akwai maganar da ya yi na cewa ya kamata ma a sayar da litar mai kada ta kai ₦50 kafin ya hau mulki, amma da ya hau mulki ma ƙara kuɗi ta yi. Kaga cewa mu abin da muke dubawa shine dan dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya ja kunnensu, da mun gani a aikace lokacin da shi yake mulki, da ina ganin su gwamnonin za su fi ɗaukar wannan magana da muhimmanci. Amma mun san cewa lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulki, ina ganin ya samu litar mai akan ₦95 ne, amma kafin ya sauka sai da ta kai wajen ₦200.
To 190, kusan naira 200 kenan.
190 da wani.
To kaga wannan, in dai al'umma za a yi wa hidima yadda dai 'yan ƙasa za su ji daɗi, akwai abu guda uku da za ka duba. Kaga farashin man fetur a ce ya sauka, darajar naira a ce ya dawo. Don ba wai za mu ce ba mu ji daɗin maganar da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba. Abin da muke nufi, ba mu gani a aikace ba lokacin da shi yake shugaban ƙasa. Idan ka tuna, gani a aikace.
Amma kuma wasu suna ganin cewa ai sai da Buharin ya sauka aka gane irin ƙoƙari, musamman ma riƙe man da ya yi, ya bar shi a naira 195, yanzu kuma ƙasa da shekara 2 mai sai da ya haura naira 1,000. Mutane suna ganin kamar akwai ɗan ƙoƙari da shi Buhari ya yi na wajen ganin cewa ya ɗan sassauta abubuwa, ba kamar wannan shugaban.
Wato abin da nake so mu gane shi ne, shi ɗan ƙasa duk lokacin da ka zo ka samu mutane suna cikin wahala, abin da 'yan ƙasa za su duba, wahalar ta ƙaru ko ta ragu, ba wai a ce ta ƙaru, wahala ta ƙaru kaɗan ba. Idan ka kula, ai tarihi zai nuna lokacin da shi shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa, Allah ya ji kansa da rahama, shi da ya zo ai ya rage farashin man fetur. Ina ga ya same shi akan naira 95, ya dawo da shi akan naira 65. To kaga wannan shine abin da 'yan ƙasa za su yi la'akari da shi. Kuma yadda shi ya samu dala, ina ganin ya rage yawan ya darajar naira ya ƙaru a lokacin mulkinsa, darajar naira bai ragu ba. Ba za mu ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ƙoƙari kwata-kwata ba, amma mu dai abin da za mu duba shine wahalar da talaka yake sha ta ƙaru ne ko ta ragu. Idan wahalar da talaka yake sha ta ƙaru, to za mu ce shugaba bai yi ƙoƙari ba. Idan kuma wahalar da talaka yake sha ta ragu, to za mu ce shugaba ya yi ƙoƙari. Ka san yana da sauƙi a faɗa da a aiwatar. Shugaba Muhammadu Buhari dattijo ne, yana da shekaru da yawa, yana da girma, ana ganin girmansa. Amma ni ba zan ɓoye maka ba, a 2014 kafin ya hau mulki da 2019 da ya sauka, darajarsa a idon mutane ta ragu saboda talakawa sun sha wahala.
To muna godiya, Malam Muhammad. Duba ga lokaci, za mu dasa aya da wannan kalma taka ta ƙarshe. Ina fatan a wato nan gaba idan mun gayyace ka za ka samu damar.
Insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kun ilmanta da wannan tattauna da muka yi tare da Muhammad Pantami akan wannan maudu'i na musamman da muka ɗauko. Duka duka dai nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi babban bakon namu da kuma abokanan aiki da suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.